Fa'ida ta huɗu, abinda muke samu game da waɗannan ayoyi, Allah yana tabbatar mana da cewa dangantaka ba ta da tasiri a ranar tashin kiyama. Wato Allah yana kore tunanin Yahudawa, kafin su abin da yasa suke ji da kai, tunaninsu shine duka galibin annabawan da Allah ya turo duniyan nan duk daga cikin zuriyarsu ne. Ka ɗauko daga kan Annabi Ishaqa, Annabi Yaqub, Annabi Yusuf, Annabi Musa, Annabi Haruna, ka kankaro su Annabi Yushau, Annabi Dawud, Annabi Suleiman, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, Annabi Isa, annabawa da yawa banu Isra'il ne. Sai suna ganin ai su ‘yan gata ne, kabila nawa ke duniya ba ai haka ba. Don haka su zaɓaɓɓu ne, don haka nan bai yiwuwa a ce a kiyama sun tabbata a wuta. Ko da sun yi laifi, in aka ɗan babbaka su kaɗan sai a cire. Shine sai Allah ya ce bala, ba haka ba ne. Man kasaba, kun ga kalmar man ɗin nan ta kawar da tunanin dangantaka za ta amfane ka a kiyama. Ka daina tunanin ina da jinin Shehu, ina da jinin manzon Allah, ina duk wanda ya aikata zunubi, in ji Allah, man kasaba sayyi'atan, duk mutumin da ya aikata wani zunubi to a ranar tashin kiyama za a masa sakamako. Ba a duba asalinsa, kabilarsa, zuriyarsa, daga jinin waye, ba a duba wannan. Abu na biyar da muke amfana da shi game da wannan aya, sharaɗi wato baya amfanar mutum matuƙar wannan sharaɗi bai dace da littafin Allah ba, kamar yadda annabi yake faɗa a hadisin da yake Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, fa ayyuma shartin kana laysa fi kitabillahi fa huwa batil. Kai kawai dan ka zauna ka bushi iska sai kai ma kanka sharaɗi, wannan sharaɗin aka duba Qur'ani babu, aka duba hadisin manzon Allah babu, sai a ce to wannan sharaɗi da kai sharaɗin banza ne. Wa in kana mi'ata sharɗin, ko da sharaɗi 100 ne, duk aikin banza ne. Don haka sharaɗi baya tabbata sai wanda yake Qur'ani da kuma hadisin Annabi Muhammad. Idan har baya cikin Qur'ani, baya cikin hadisi, to wannan ba sharaɗi ba ne, shirme ne. Shirme ne, bai zama sharaɗi ba. Kaga su suka yi makansu wannan sharaɗi, mu ba za mu shiga, ba za mu tabbata a wuta ba saboda buri da tunani, zato. Shine sai Allah ya ce to ku kawo dalili. Da ba a samu dalili ba, wannan yake gwada muku cewa mu'jiza ya tabbata ga Qur'ani, wato wannan ya gwada cewa Qur'ani magana ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce qul attakhadhtum indallahi ahada, tambaya aka musu, ai kun taɓa yin alkawari da Allah in ya sa ku a wuta zai fidda ku? Wato tambayan su ake. Kaga da a ce akwai magana a cikin Bible, a tsohon alkawari, a Taura kenan ko? Da a ce akwai inda Allah ya taɓa yin alkawari cewa in ya sa Yahudu a wuta zai fitar da su, da akwai wannan gurin a cikin littafin nasu da sun faɗa wa annabi nan take. Shi sa Allah ya ce qul attakhadhtum inda Allahi ahdan, ka tambaye su kun yi alkawari ne da Allah? Annabi kuma ya tambaye su, shin akwai alkawari tsakaninku da Allah in ya sa ku a wuta za ku fita? To da a ce akwai wannan alkawarin da sun faɗa. Kaga wannan ya tabbatar da mu'jizar Qur'ani ko? Wato cewa duk littafin su babu inda Allah ya ce zai cire wani bayahude daga wuta. Kaga ko a cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun samu mutumin da ya shiga wuta matuƙar yana da imani ko da kankantansa bai wuce ƙwayan zarra ba ne, wannan mutumi zai fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai fita da ceto ya a kai shi gidan aljanna. Amma su babu wannan sharaɗi, babu wannan a cikin littafin nasu. Sannan muna fahimta game da wannan aya da muka karanta cewa lallai akwai waɗanda za su fita daga wuta. Ayan nan tana tabbatar mana cewa idan an shiga wuta akwai waɗanda Allah zai cire su ta dalilin ceto, in ma ceton annabawa, in ma ceton waliyan Allah, in ma ceton mala'iku, amma dai lallai za su fita daga wannan wutan. Akwai ma waɗanda Allah da kansa ne zai cire su. Ta ya aka yi muka samu wannan? Saboda Allah ya ce bala man kasaba sayyi'atan, da ya ce wanda ya aikata laifi. Ku lura a nan sai kawo i'tiradun, ya ce wa ahatat bihi khati'atuhu, zunubinsa ya mamaye shi, to wannan zai dawama a wuta. Kun ga wannan i'tiradun da Allah ya kawo, ya ce zunubin ya mamaye shi zai dawama a wuta. In bai mamaye shi ba fa zai fita kenan.
Ma'anarsa kenan. Bala man kasaba sayyi'atan, wanda ya aikata wani laifi, wa ahatat bihi, Allah madaukake ce wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kaga da zaka cire wa ahatat bihi khati'atuhu, da maganar ba za ta yi ma'ana ba. Bala man kasaba sayyi'atan, wanda ya zunubi, wa ahatat bihi khati'atuhu, sai zunubin ya kewaye shi, ya mamaye shi, ya ci ƙarfin sa, fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, waɗanda su suke dawama a wuta. Inda zaka cire wa ahatat bihi khati'atuhu, ana nufin duk wanda ya shiga wuta ba zai fita ba kenan. Ashe kun ga akwai waɗanda za su fita daga wuta a dalilin kasancewan zunubin su bai mamaye su ba, wato akwai dai ragowar tauhidi tare da su. Waɗannan mutane ana musu fatan daga baya Allah zai cire su ya kai su gidan aljanna. Mu'jizar Qur'ani, a Taura baki ɗayanta tun daga farko har ƙarshe, inda za ka duba, wanda har yanzu akwai ta wadda muke cewa ita ce dai tsohon alkawari ɗin nan na jikin Bible. In ka duba ba za ka ga wani bayani game da yadda aljanna take, ko yadda wuta take, ko yadda za a yi tashin kiyama, ko yadda jama'a za su kasance a filin hisabi. Yadda dai ka ji akwai a Qur'ani da hadisan Annabi, ko ga yadda jama'a za su kasance a filin hisabi, ga yadda za a yi, ga tsawon lokacin da za a ɗauka, ga wasu yadda za a tafi da su wuta, wasu yadda za a tafi da su aljanna, ga siffar aljanna, ga siffar wuta, kaf gaba ɗaya babu babu. Saboda haka yasa aka samu wasu ɓangarori ma na Yahudawa da ba su yadda cewa akwai ma wutan ba. Su a ganin su duk wanda baya tare da su in ya mutu shikenan ya halaka. Su kuwa in sun mutu to Allah zai sake canza musu wata rayuwa ce ta daban, ta musamman, don ƙara ɗaukaka su. Suna da wani littafi bayan Attaura da suke kiran shi at-Talmud. Wannan littafin sirri ne tsakanin Yahudawa. Da can ba sa yadda ma wani ya san da littafin. To da zamani ya riƙa canzawa, a bayan rasuwar Annabi Isa, koko bayan tafiyar Annabi Isa alaihi salam da shekara 100, a wannan lokaci ne suka fara rubuta wannan littafin at-Talmud. Da ba su rubuta wannan littafin, sai dai haddanta da kuma kissa ga mabiya, amma a rubuta a littafi a aje ba a yi ba sai bayan tafiyar Annabi Isa da shekara 100. Kun ga kenan kafin ma bayyanar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan littafin suna ganin ya ma fi Attaura tsarki. Attaura dai shine littafin da Allah ya ba mu Annabi Musa ko ya kawo musu, to amma su a ganin su wannan littafin at-Talmud ya fi ma Attaura tsarki. Kuma alhali Attauran Annabi Musa ya kawo, amma at-Talmud din malaman su ne suke zaunawa su shirya abubuwa sai ya zama littafin mai tsarki. Kuma sun yadda cewa malaman su ne ke rubutawa, amma abin da suke kaddarawa malaman nasu da suke rubutawa suna rubutawa ne da wahayi na Allah, don haka da umarnin Allah, tunda sun rubuta da umarnin Allah kenan littafin ya tabbata littafin Allah. Wallahi littafi ne wanda yake cike da haɗurra masu ɗimbin yawa. Ana samun littafin sosai a yanzu, kuma Yahudawa sun tabbatar babu ko shakka littafin su ne at-Talmud, akwai shi ana samu. Haɗurran da ke ciki suna da ɗimbin yawa, baka san ma waye ba Yahude ba sai ka karanta wannan littafin at-Talmud, saboda tsaban sharrin da suka rubuta a ciki. To a wannan littafin ne suke cewa suka faɗi amsar da suka ba wa Annabi Muhammad, cewa da Annabi ya ce musu su waye ‘yan wuta, sai suka ce to za mu zauna a wuta ɗan kaɗan sannan za mu fita, ku kuma za ku shiga. Wato ba da ka suka faɗi maganar ba, maganar tana cikin wannan littafin at-Talmud wanda malaman su suka rubuta musu cewa ai ita aljanna ta Yahudawa ce, wuta kuwa ta duk sauran mutane. Saboda haka ba yadda za a yi Yahudawa su tabbata a cikin wuta. A cikin Talmud ɗin, bari in gaya muku wasu abubuwa da suka faɗa. Suna cewa ransu, ran Yahudawa wani yanki ne daga rai na Allah. Kaga suna da wata daraja kenan ta daban ko? Sannan kuma suna cewa ba Yahude a wajen Allah darajarsa ta fi ta mala'ika. Sannan wanda ya daki ba Yahude, kai ba ba Yahude ba ka daki ba Yahude, to tamfar ka daki Allah ne. Yana cikin wannan littafin. Sannan a cikin littafin malaman nasu suka rubuta musu cewa halal ne dukiyan duniya gaba ɗaya gare su.
Wato za su iya faɗa ma ƙasa su ƙwace dukiyanta, halal ne, matuƙar ba tsakanin su ya su ba ne suka yi ƙwace, nan ne ake samun zunubi. Domin asali tunda su rayukansu wani yanki ne na Allah, kuma suna da daraja ta musamman a wajen Allah, ai asali dukiyar duniyar gaba ɗaya tasu ce. Don haka da 'yan Najeriya suka samu kansu a Najeriya, wato misali suna musu ajiya ne, ran da duk suka bushi iska suka zo Najeriya sai su amshi abinsu. Da fatan kun gane, duniyar gaba ɗaya tasu ce, don haka dukiyar ta nasu ne, in sun ƙwace ba su yi laifi ba. Sannan suna cewa mutane an halicce su ne asali Allah ya yi mutanen duniya gaba ɗaya don su yi ma Bayahude ya hidima ne. Asali duniya Allah ya halicci mutane saboda hidima ga Yahudawa. Sannan a littafin suka ce shi Bayahude wajibi ne ya yi ƙoƙari ya kare kansa game da sha'awa, amma kuma idan sha'awar ta tsananta to ya miƙa kansa, babu laifi. Sauran mutane daidai aka haramta musu, amma shi Bayahude babu laifi. Suka ce ransu wani yanki ne na Allah, amma kuma rai na duk wani mutum da yake wannan duniya, matuƙar ba shi ba Bayahude ba ne, to daga jikin shedanu aka yi ransa. Da Allah ka je da mutanen nan suke magana. Sannan suka ce daidai ne Bayahude yana da ikon yayi zina da duk wata mata, matuƙar ba Bayahudiya ba ce. Zina da duk wata matar da ba Bayahudiya ba, ko da matar aure ce, halal ne, amma in dai wannan matar Bayahudiya ce to haramun ne. Kuma haramun ne Bayahude ya ba ma wani mutum wanda ba Bayahude ba bashi face ya ɗora masa kuɗin ruwa. Suka ce wannan Allah ne ya umarce su da yi. Duk wani mutum wanda ba Bayahude ba dole ne in dai aka bashi bashi to sai ya ɗora kuɗin ruwa. Sannan suka ce in Bayahude ya yi tsuntuwan kayan wani wanda ba Bayahude ɗan uwansa ba, to haramun ne ya yi cigiya. Wato idan ka tsinci kaya, kayan nan aka samu ai wani ne kayansa ya faɗi, to haramun ne ka je kana cigiyar ko ka mayar ma wannan mutumin kayansa. Da Allah ku riƙa jin irin waɗannan hukunci na son kai da zalunci. To ire-iren su suna nan, wanda a cikin wannan littafin, a wannan littafin at-Talmud ne suka ce Maryam gyatumar Annabi Isa karuwa ce, wanda Allah ya yi martani a kai a Suratul Nisa'i da yake faɗin sharrukan da suka yi a cikin wancan littafi na at-Talmud, yake cewa da ƙaryar da suka yi wa Maryam na jifanta da abin nan ƙage na cewa ta yi zina, ba a cikin Attaura ba ne, ba za ka duba Bible ka ga wannan gurin ba, yana cikin at-Talmud wannan littafin nasu. Kuma ko da wannan littafin ya yi wuyan samu, Yahudawa tun asalinsu ba su taɓa barin mitin na sharri ba, ba su taɓa bari ba. Misalinsa shine mitin da suka yi a 1897, shekara 108 da suka wuce, wanda a dalilin wannan mitin da suka haɗa kan manyansu kamar mutum 300 waɗanda suke wakiltan ƙungiyoyi 50 na duniya na Yahudawa, suka yi wani mitin na musamman, wanda a wannan mitin ɗin suka rubuta koko suka tsara wasu matakai na sharri yadda za su mallaki duniya, yadda za su mulki duniyan nan gaba ɗayanta, wanda wannan abin ake kiransa protocol. Ban san ko kun taɓa sani ba. Protocol ɗin nan sun tsara shi ne yadda za su mulki duniya, yadda za su cuci dukkan wani mutum wanda ba Bayahude ba. To, protocol ɗin nan ana ta cewa jita-jita ne. Misali, in ka duba Encarta Reference Library da na duba encyclopedia, da na duba batun protocol ɗin nan da ake zargi, shin gaskiya ne ko ƙarya abin da aka ce an samu, shine wannan protocol. Mai yawa wasu ba su taɓa sanin shi ba. Mitin da Yahudawa suka yi suka tsara abubuwa shine a cikin Encarta sai aka ce, "Although proved to be forgery," ko da shike an tabbatar shi protocol ɗin da aka ce malaman Yahudawa sun shirya ɗin nan ana ganin ƙage ne. Suka ce ko da shike ana ganin ƙage ne, in 1921 the document was used by German leader Adolf Hitler. Amma wannan takarda Hitler ya yi amfani da ita a matsayin gaskiya in his anti-Semitic campaign from 1933 to 1945. Hitler ya yi amfani da wannan protocol ɗin a matsayin campaign ɗin da yake yi na faɗa da Yahudawa tsakanin 1933 zuwa 1945, wato tsakanin 1939 Zuwa 1945, yaƙin duniya na biyu da aka yi, Hitler a dalilin wannan protocol na meeting sharrin da Yahudawa suka tsara ma duniya a cikin wannan littafi, a dalilin wannan meeting din na protocol, a tsakanin shekara ta 1939 zuwa 1945 sai da ya kashe Yahudawa 5,900,000. Hitler dai ba musulmi ba ne ko? Bari a ce dan mun faɗi wannan magana ai makiyan Yahudawa ke faɗa. Hitler dai ba musulmi ba ne, sai da ya kashe Yahudawa 5,900,000. Wanda a yanzu Israel ɗin, ƙasan Israel da kake ji a yanzu, population ɗinsu wanda aka yi lissafi bara ya 2004, mutane miliyan 6 ne da dubu ɗari da tis'in da tara da kuma mutum 8. Kaga mutum miliyan 6 ke Israel, ƙasan Israel ɗin nan. To waɗanda shi kuwa Hitler ya kashe 5,900,000, kaga kenan Yahudawan da Hitler ya kashe sun kusa su kai Yahudawan da ke ƙasan Israel a zamanin yanzu a wannan lokaci a dalilin wannan protocol. Don haka ko ba komi, misali tun da Hitler ya yi amfani da protocol, ya gamsu kenan ko akan cewa lalle Yahudawa sun shirya wannan meeting din saboda mulkin duniya da kuma murɗiya da yadda za su cuci al'umma. Tunda har Hitler ya yi amfani da littafin, ya tabbatar muku kenan akwai wanda ya gamsu da abin. To in ma wasu sun ƙaryata, maganar dai tana nan gaskiya, kuma wallahi baka sanin sharrin su sai ka karanta ire-iren waɗannan littafi. Lokacin zaka tabbatar ashe Allah ya yi gaskiya da ya ba da ƙissoshin waɗannan mutane a cikin Ƙur'ani. Babu wata al'umma da aka ba da ƙissanta a Ƙur'ani irin Banu Isra'ila. Me yasa? Saboda tsananin sharrin wannan al'umma da kuma haɗarin da take da shi ga duniyar nan. Allah shi kare mu. A darasi na ƙarshe da muke samu a cikin wannan aya, wanda ya shiga wuta matuƙar kafiri ne ba zai fita ba. Wanda akwai ayoyi guda uku da Allah Maɗaukaki ya tabbatar mana da wannan kalma. Misali a suratul Nisa aya ta 168 Allah ya ce innal ladina kafaru wa zalamu.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Innal ladina kafaru, waɗanda suka kafirce, wa zalamu, suka yi cuta, bayan sun kafirce kuma suka yi zalunci. Sun kafirce sun yi zalunci. Babu waɗanda suka ɗauki wannan siffa irin Yahudawa. Yanzu misali kaga wani littafi nan wanda zan so a ce ‘yan uwa sun same shi, wanda shi ma ba musulmi ne ya rubuta shi ba, Al-Yahud wara a kulli jarima. A tsawon tarihin duniya wannan malamin sai da ya rubuta dalilai cewa duk wata babbar fitina da ta auku a duniyan nan da aka yi bincike sai da aka samu Yahudawa suka tada ita. Ko ba musulmi ba ne ya rubuta littafin. Duk wata babbar rigima ko fitina ko wani tashin hankali ko yamutsi da ya auku a duniya, to in ka bincika a ƙarshe sai ka tarar ba Yahude na farko. Bayan sun kafirce ma Allah, sannan kuma su tunanin su cutan mutane. Allah ya ce innal ladina kafaru wa zalamu, waɗanda suka kafirce bayan sun kafirce suka yi zalunci, kai waɗannan lam yakunillahu liyaghfira lahum, bayyuwa Allah ya gafarta musu, wala liyahdiyahum tariqa, kuma bayyuwa Allah ya shirye su wata hanya, illa tariqa jahannam.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا.
No.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Illa tariqa jahannam, bayyuwa Allah ya shirye su zuwa ga wani tafarki face tafarkin wutar jahannama. Duk wanda zai mutu kafiri ne, azzalimi ne, gashi arne kuma ga cuta, to wannan zunubin ya masa yawa, bayyuwa ya wuce aljanna. Ba yi da wata gaba da ake fata ya samu rahamar Allah ta jikinta. Khalidina fiha abada, kuma in sun shiga wutan za su dawwama cikinta har abada. Wa kana zalika ala Allah yasira, kuma haka din abu ne mai sauƙi ga Allah, kar ka ce zai yi wuya. A suratul Ahzab nan ma Allah ya tabbatar mana kafirai ba su fita daga wuta. Yace inna Allah la'ana al-kafirina.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
Inna Allah la'ana al-kafirina, lalle Allah ya la'anci kafirai, Allah ya tsine musu, wa a'adda lahum sa'ira, kuma ya musu tanadin wata azaba ta babbaka.
Allah shi kare mu. Khalidina.
خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Allah yake nan za su dawwama, ba su samu wani mai taimako ko wani mai jibintan su wanda zai agaza musu su fita daga wuta. Kaga surori biyu kenan. To a suratul jinn nan ma Allah ya tabbatar kafiri in ya shiga wuta bai fita. Wa man ya'si Allah wa rasulahu.
ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda duk ya mutu yana saban Allah da manzon Allah, wannan yana samun wutar jahannama, a cikin ta ire-iren su suke dawwama har abada. Allah shi kare. Allah ya samu cika da imani, ya ba mu ladan karatu da muka yi.